بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت
وهو أعلم بما يفعلون. Wayannan ayoyi suna yin bayani ne akan busar ƙaho guda biyu da kuma warwarewa husuma da kuma baiwa kowa haƙƙinsa. Abubuwa uku kenan suke bayani kenan. Bayan ayoyi da suka gabata, Allah subhanahu wata'ala ya yi iya wasu akan ya nuna wa bayansa kyawawan ayyuka irin waɗanda yake so a yi masa, saboda ga sakamakonsa. Munanan ayyuka man shirka da ƙaryata manzanni, su kuma ga sakamakon. To za a ɗauka shi kenan duniyar ma ta ƙare yanzu, wanda ya bi Allah ya bi shi sai maganar sakamakonsa, wanda ya saba masa ya saba masa sai maganar sakamakon. Zancen tuba kuma babu, tunda shi kenan an gama. Duk lokacin da aka ce rana ta hudo daga yamma ta yi gabar, an rufe ƙofar tuba, ba abin da ya rage kuma illa kawai maganar tashin alkiyama. Amma shafin duniya kuma an rufe, yanzu an kuma buɗo shafi na lahira. Saboda haka wannan duk wata muƙaddima ce ta kuma ranar lahira, ranar da za a yi sakamako, a inda kowa ɗin za a bashi abin da ya dace da shi, ranar da za a yi shari'a ta gaskiya, ranar da za a warware dukkan waɗannan mushkiloli da kwamacala da aka yi a duniya tsakanin Allah da bayinsa, tsakanin bayi a junansu, duka lokaci ya yi. Shi ne ke wani fika fi suri, sai aka yi busa a cikin ƙaho, wato busa ta farko kenan. Akwai busa iri biyu. Ta farko idan an yi ce wace za a mutu ko a suma, ta biyu kuma sai a tashi. Ga waɗanda suke ganin busar guda biyu ce kawai, waɗansu kuma suna ganin busar uku ce. Wanda suka fi suri fafazi a man fi samawati, akwai busa da za a yi na sammai da ƙasai su firgita, duk a firgita da mutanen da dabbobin. Sannan kuma a sake wata busa ɗin, sannan wanda zai suma ya suma, wanda zai mutu ya mutu. Sannan a sake wata busar, nan kuma a tashi. Waɗansu sun ce uku ce, waɗansu sun ce huɗu ce ma, amma dai abin da ya fi bayyana dai biyu ce. Fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi, sai wanda yake cikin sammai da ƙasai sai su mutu. Amma waɗansu mai yiwa ba mutuwar za su yi ba, su ma za su, illa man sha Allah, sai waɗanda Allah ta'ala ya toge ce, amma bandawa na bandawa ne. Shi ma maganar da ake yi shine banda mala'ika Jibrilu, banda mala'ika Mika'ilu, banda Israfilu, banda mala'ikan mutuwa. An ce su ne aka toge. Wani sun ce a'a, shahidai aka toge. Wani sun ce a'a, waɗanda idan aka yi wannan busar ba za su mutu ba, su ne waɗanda suke ɗauke da al'arshi. Waɗansu sun ce a'a, ai Allah ɗin ne kawai ya toge kansa, ba mamaki shi da kansa ya toge kansa da kansa, kowa duk zai mutu a wani lokacin ban da shi. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Shi ma wannan duk akwai maganganu akan suwaye za su tsaura. Wani sun ce a'a, ai aljanna da wuta su daman halittar su aka yi ba dan mutuwa ba, ba dan karewa ba, su na dindindin ne. Saboda haka su kaɗai ne za su zauna, ba za su mutu ba a wannan busar.
Da dama su saboda dawwama aka yi su, irin matan huri ne da dukkan kayan daɗi na aljanna, wa'annan duk ba za su mutu. Irin yaran nan waya dufa alin gilmanun lahum, wa'annan yaran nasu da yan aljanna yara ne ƙanana waɗanda su ba girma za su yi ba, su kuma ba ƙara ƙanƙanciya za su yi ba. Haka dai kwatankun yadda kake son yara kafin su girma, suna ƙanana ba su yi wayo ba, sun ɗan fara girma a nemi su wasa, gilmanun lahum, kuma wannan su ne za a togi. Wai dufa alaihim wuldanin mukalladu, wannan wuldanin mukalladu na ɗin su ne da duka aka ce za a togi. Kuma dai wallahu alam. Sun mani suka fi ukura, to kuma sai a yi busa ta biyu. Fa izahun qiyamun yanzuru, halittar Allah ga baki ɗaya da mutane da aljanu da dabbobi da ƙwari da dukkan wani mai rai, kuma sai ka ga su har an mayar da ransu jikinsu, da ƙashi ne ba ma ƙashi ba, duk ya diddi, sai wani gu da ake kiransa azabu zambi, wani abu ne bai fi kaman ƙwayar gyaɗa, shi wannan ba zai lalace ba. Suna kwanta da loose element, wato ƙwaya irin ta element ɗin nan da shi ake kwatantawa, kamar a ce dai ɗan kabewa hakan nan ba a ɓare ba, to kamar haka girman yake. Kowanne mutum komai zai lalace, amma wannan ba zai lalace, a gadon baya yake. To idan ya zama aka yi wannan busa, kowa nasa sai ƙashin mahaɗin wannan ɗin da fatarsa da tsokarsa da komai haka zai zo. Duk cakuɗewar da yi da na waɗansu, na kowa zai ware je je wajen nasa, ba wani ƙashi ko wata fata ko wani gashi da zai kuskure ije jikin wani. Duk daɗe wannan, duk cakuɗen nan, kuma mutanen wannan an binne shi akan wannan, wannan an binne shi, duk sun riɓe gaba ɗaya, duk sun diddige, duk sun haɗe. Shine ɗin ai Annabi Ibrahim yake cewa yana so Allah ya nuna masa yadda yake raya mata. Qala awalam tumin, baka yi imani ba? Qala bala, na yi imani, walakin liyatma inna qalbi. Maso da zuciya ta ce ta kwanta na ƙara imani, saboda abin nan yana da wahala a ce in an mutu gaba da an busa kai duk sai a tashi, alhan duk an sha kuɗi. To ai sai kama tsuntsaye guda huɗu, duk a haɗe su gabaki ɗaya, a daka su su zama gari da gashin su da ƙashin su da tsokar su, amma kan kawai za ka riƙe, ka samu kan guda huɗu kar a haɗa, amma wani duk a haɗa su gaba da a cakuɗe. Bayan an cakuɗe ɗin a raba kuma gida huɗu, kashi ɗaya sa a wancan dutse, kashi ɗaya a wancan dutse, kashi ɗaya a wannan dutse, kashi ɗaya a wannan dutse, sun madu uhunna. Sai ka riƙe kan, sannan sai ka kira wasu, kowanne ka kira shi, kana kira za ga kowanne ya taho ya haɗu da kansa, wannan ya taho daga can ya zo nan, wannan ya taho daga nan ya nan, wannan ya taho daga duk gaba ɗaya. Ana haka sai kawai sun taho gare ka suna sauri, ya tuna ka sa'aya. Malaman Allah azizun Hakim. To haka ma zai yiwu daga duk wannan mutane wani ruwa za a yi, an ce tsakanin wannan busa da waccan busa shekara 40, a wannan tsakanin komai zai koma sabo, duk yan canje-canje da za a yi, a yi canje-canje. Saboda mutane ma idan sun tashi din ba za su iya gane nan ne garinsu ko nan ne ina ne, duk an canza komai, komai duk ya canza, ƙasar ta canza. Saboda an samu shekara 40 ruwa ake yi, tsirrai sun fito sababbi da sauran abubuwa, kuma ruwa za a yi mai kama da irin mani irin na maza, wanda shi ne duk zai shiga jikin mutane ɗin kuma sai ya raya su su tashi na ko'ina. In ma kura ce ta cinye, da jikin kura ɗin da jikin wanda ta cinye, kuma ma an amfani fa da jikinsa har an gina mata wani gurin. Amma duk da haka idan aka yi wannan busa ta tashi ɗin, kowanne kawai sai ya fito daga jikin wanda ba jikinsa ba ne ya zo ya haɗu da jikin nasa. Ko naman za ka iya sayan nama a nan ko ka tafi da shi wata ƙasar, wani kuma wani ya saya wannan nama ɗin na wannan dabbar, wani ya wajen Nijar, wani ya saya ya yi Lagos da shi, wani ya ce ai guzuri za yi dambu ya tafi da shi Maka. To amma da an yi busa duk gaba ɗaya sai su zo dandanan fa kanka ce wani kowanne ya taho daga inda yake ya zo ya haɗu da jikin wannan ajabu zanab ɗin. Dan nan sai ga fa za mu kiyamun yanzuru, sai ga kowa duk ya tashi a tsaye akan kafofinsa, yanzurun suna duban irin umarnin kuma da za a ba su, suna jiran yaya za a yi da su. Iyakacin dai tuka ba kuma sauran yin wani abu sai kuma rahamar Allah, sai abin da Allah ya yi. Wa asharakatil ardu, sai kuma ƙasa ta yi filin tashin kiyama din komai duk ya canza, sai ƙasa kuma ta yi haske binu rabbiha, da hasken ubangijinta, ai da hasken adalcin da zai a wannan rana. Shi kansa adalcin Sai ya haske gurin tsewa ta tashin alkiyama din. An ce Allah ta'ala mai yiwa wata fitila zai halitta sabuwa za ta haske filin tashin alkiyama. Hasken na Allah din ne, binin rabbiha. Tunda an ce wannan wujun yawma idan nadira ila rabbiha nazira. Dole idan ya bayyana ba mamaki a ce hasken su ne. Allahu nuru samawati wal ardi. Shine hasken sammai da ƙasai dama. Duk wani abu mai haske daga haskensa ne. Shi shi kaɗai ne a da, a sanda ba kowa ba komai, shi kaɗai ne, haske ne kawai. Da ya yi nufin zai yi halitta ɗin shine aka ce ya fara halittar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin hasken na sai ya ɗauki wani haske daga ɓangaren wannan hasken. Ba wani abu za a samu a ce za a halitta ba, wannan hasken shine kawai dama. To daga cikinsa aka halicci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan haske bayan an halicce shi ba a san meye sunansa ba, san waye ba. Alhamdulillah. Wato sai ya gode wa Allah. Waye Allah din? Wannan hasken da shi ma wani ɓangare na wannan hasken. To sai aka ce to kenan tunda shi ne ya taba gode wa Allah, shi ya taba yin godiya, to saboda sai a samu suna, to sunansa sai a ce Ahmad mana, da wanda yafi kowa godiya. To daga nan aka samu sunan Ahmad tun kafin ma a haife. To kuma da aka haife shi kuma halitta suke gode masa, to ake cewa Muhammad, wanda ake yawan godewa. To da kaɗan kaɗan daga jikinsa a halicci wancan, a yaga da jikin shi wannan haske na Ahmad a halicci wancan halicci. To da haka da haka har aka zama aka yi yawa haka. Aka halicci rana, aka halicci wata, aka halicci mala'iku, al'arshi da sauran irin manya-manyan wannan halittu ɗin su Allahu wal qalam da aka halicce su. To daga baya kuma su daga cikinsu aka ci gaba da halittar abubuwa, aka ci gaba da halittar. Yanda za a ce duk kowa ya koma inda yake, wannan ya koma, wannan ya koma, wannan ya koma inda yake, wannan sai ga wannan ya koma, wannan ya haɗe, har sai a koma wannan hasken gaba ɗaya. Wasakar lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min, shine wanda ya hore muku komai a cikin sammai da ƙasa, da ƙasa. Allah ta'ala shi ya hore muku, amma komai din jami'an komai minhu daga Allah yake. Da kowa zai koma, kowane ɗa ya koma jikin iyayensa, su ma iyayensu koma jikin iyayensu, duk sai a koma gaba, duk sai duk gaba ɗaya an tattara an koma na Hawwa'u da Adam. Ita ma ce to ai ke ma daga jikin Adam yake, ke ma koma. Da ta koma jikin Adam sai Adam kawai shi kaɗai tilo. Ce to ai kai ma sai ka koma inda ka fito. Ita ƙasa ce ko wa Adam min turab, shi ma sai ya koma ƙasa, ke ma ƙasar ce koma inda ki tafi. Haka za a yi, sai ga kawai duk an koma gaba ɗaya wannan hasken. To waɗanda ba su sani ba ko ba su fahimta ba sai su yi bayanin da za a daga ganin kamar wato kenan komai Allah ɗin ne kenan. Ta wannan shine wa'ai wayanda suke cewa komai Allah komai. To shi kuma komai a bashi hukunci a yadda ka gan shi. Don sai ka zo kuna yin musu da mutane. In ka samu daddawa ka ce nawa nawa ce wannan ɗorawa, shi ya za ka ce ɗorawa? To me zan ce? Daddawa. To ita daddawar da me ake yi ta? Da kalwa. Ita kuma kalwar fa daga safaɗa ɗorawa ne, ‘ya'yan ɗorawa ne da suka nuna shine da aka casa su aka daka suka fitar da wannan kalwar. Ita kuma kalwar aka tsumata sai kuma aka daka sai ake daddawa. Ai kaga dai wannan daddawar ɗorawa ce. Amma idan kake a'a ɗorawa ce, to sai a yi ta musu da kai. In ma aka je shari'a sai aka da kai. Ɗorawa tana gona, ka zo sai a nuna maka bishiyar ta tana gona, amma ka ga wannan abu baki kirin ka ce shine ɗorawa. To haka nan ma fulawa, in ka ɗauki fulawa, wannan an yi cincin da ita, wannan an yi gudun kurna da ita, wannan an yi burodi. Wajen mai burodi kace baka alkama, ban alkama ce alkama nan ka ga alkama ce wannan abu ce, to ai wannan ai burodi ce, oh burodi eh, to shi burodin da me ake zai gama da fulawa. To ita kuma fulawar fa alkama ce. To da za a ce burodi koma fulawa, fulawa ta koma alkama, ko alkama sai ta koma kawai itacen alkama, kaga shikenan. To shine idan ka dubi waɗannan abubuwa din, in ka ce alkama ce, in ka dubi burodi, wanda yake da nisan tunani zai ce eh, in ko bai bai da nisan da sai a yi ta rigima da kai, kila ma in abu ya kai kai a kashe ka, saboda ka ce da burodi alkama, shi kuma ba alkama ce. To haka in ka ɗauki abubuwa haka za ka yi ta gani. To yasa waɗansu idan sun ce abu kaza a yi Allah ne, sai a yi ta musu, a yi ta jayayya. Ba kawai ina tabbatar da irin wannan shari'a daban, abin da ya sha kuma ilimi na hakika na ɓoye wannan kuma daban yake.
In za a ce za a bayyana abubuwa a fili irin waɗannan, to ai waɗanda za su saura ba za a kafirta su ko za a kashe su, ai yan kaɗan ne. Ba shi ya sa wannan Hallaji ba aka ba da fatawar a kashe shi, tun da ya ce babu abin da yake cikin wannan riga ɗin in ban da Allah, ai sai aka kashe shi don saboda ba haka ba ne, shi ake gani ba Allah ake gani ba. Allah ba za a gan shi a duniya ba. Ta yaya za ka ce kuma kai a rigarka akwai Allah? Abin da ke cikin wannan riga Allah ne, yana fa nufin kansa kenan ko? To saboda haka Abu Mansur Hallaji sai aka ba da malaman zamanin suka ce to ya kafir. Akwai malamai da dama suna ce za a zamanin su ne ba za a kai shi ba, za su fitar da shi, za su faɗi dalilin da yake da yasa ya faɗi wannan da hujjojinsa. To haka abubuwan suke, wato simple da ko tarbiyya da ka gani ana shiga duk irin waɗannan ake ta ƙoƙarin mutane su gano. Yasa ko da yaushe kake ga ake lakana mutane huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Kai kan in aka ce shine na farko na ƙarshe kuma har yanzu shine a filin da kake gani kuma shine a koyan da baka gani. To ai shi kenan, kowa kenan, duk abin da kariya ko kake gani shine kenan. To duk wannan shine abin da ake so a tabbatar a fahimta, shine kamar ma'arifa din. Amma kuma in ba a yi sa'a ba sai ya jawo ga wahadatul wujudi, wanda shi ne ya sa ga wato da Shehul Islam Ibn Taymiyya da kuma shi Ibn Arabi Al-Hatimi ba sa gamici. Ibn Taymiyya yana yaban kowane irin sufi, kowane ɗan ɗariƙa yana yabansa, yana ƙaddara shi. Kar ma dai Shehu Abdulkadir, in kaga yadda ike tsarkake shi, in kaga yadda ike girmama shi, in kaga yadda yake kambama shi, za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. Da madusa na kaji ake ko maulana, akwai kai yana nufin da Shehu Abdulkadir. Ya wata zo muku ku irin in na yi alamu a irin gunda yau yana maganganu din a littafin sa Majmu'ul Fatawa. To amma shi Muhammad Ibn Arabi, to wannan baya son a faɗe dandana zaga ya so yana ganin kamar ya zo. Amma in ka dubi littattafansa, in ka dubi kamar Futuhatul Makkiya juzu'i 4, gingima gingima da su, kuma wannan kawai da kayan rubuta su a cikin harami kawai, ka san lamarinsa ba ƙarami ba ne. Shi ne yasa ake ce da shi a Shehul Akabar. Ilimi ne da shi da yawa, iliminsa na ludunni. To saboda haka wanda zahiri ya fi yawa rinjaye ba kasafai zai gaskata ko yadda da irin abubuwan da yake faɗa ba. Saboda za ka gani akwai wanda suke cewa akwai wahadatul wujud, akwai wanda suke cewa alhulul, akwai wanda suke cewa at-tanasub. Alhulul, akwai wanda suke ganin cewar in ka ga wani mutum ya zama wani abu, to wani da ya mutu ne ya sauka, wato ransa ya sauka, ko kuma a'a Allah ne a ciki, ko wani babba ne a ciki. At-tanasub kuma wanda ya mutu ya mutu ba za a tashe shi ba, a wannan busa babu shi, tunda yake ya narke ya koma wani da aka haifa, kuma shi ma idan ya girma shi kenan, shi ma ya ƙare kenan, sai dai ya koma jikin wani. Shine at-tanasub. In hiya illa hayatun na dunya na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar. Ba wani wanda za ce wai za a tashe shi, a tashe shi na duk an ƙare dama, tun daga duniya an mutu an ƙare, ba wani sake tashi da za a yi. Saboda wannan busa ta ƙaho ta ɗaya da ta biyu duk muhalli ne na imani. Akwai waɗanda ba su yadda ba, in an mutu an mutu kenan, ba wanda zai tashi, ba wani zancen wata busa, ba wani asarafi. Shi wannan ƙafo Israfil ne yake busa shi, yadda ka san ƙaho irin wanda muke da shi, ko ƙahon saniya, ko ƙahon barewa, ko ƙahon mariri, to irin wani kamar shi yan wannan ƙahon ne. Sai dai fa yana da ƙofofi, yana da waɗansu ƙulle-ƙulle a jikinsa. Ita ma ƙofa ɗaya sai tsakanin wannan ƙofar da ƙofar ba sai ka shekara 500 kana tafiya. Ba fa ƙaho ne ƙanƙani ba, fa babban ƙaho ne. Busa shi fa yana firgita duk wani mai rai, razana zai fafazi a man fi samatu wan fil ard. Duk waɗanda suke sammai da ƙasai sai su firgita, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya toge yake ban da shi. Wa alkitabu, kuma sai a ajiye kowa a ajiye littafinsa. Idan an tayi tsaye kuma kowa sai a kamar yadda mai gona zai ce ga naka, ga naka, ga naka, kowa sai a bi kamar a taro a raba mutane takardu ko ajandar taro din a raba musu. To haka kowa za a bi a bashi takardu. Daman takardun kowa dama an rataya mar a wuya. Babu wani mutum wanda zai kasance ba laya a wuyansa. In ka ƙi sa laya a duniya to ka sa a lahira. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. A ranar tashin kiyama kuma sai a fito da wannan littafin. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila.
Wa kullu insanin alzamahu da'irahu ala uni, kowane mutum an rataya masa da'irahu, takaddar aikinsa, fi unikihi, a wuyansa. Kowa da laya zai je tashin alkiyama kenan. Sai kuma a kunce wannan layar, kuma sai a buɗa mar ita, kitaban yalqahu mai, sai ita mai kuma a buɗe, an buɗe masa, a ce da shi: "Iqra kitabaka kafa bi nafsika al yau, iqra kitabaka bi nafsika", ka karanta littafin da kanka kuma kai wa kanka hisabi a yau. Kowa za a ajiye littafinsa a gabansa, wani ya riƙe shi da hannun dama, ne faman utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hanim bima asalafna fil ayyamil khali. To wannan shine abin da yake cikin littafi da kuma bayani cewa wannan a wannan kuma akwai kuma ID, akwai pass. Babu wanda zai shiga aljanna sai da pass. Ga wannan nan, udkhuluhu jannatan aliya qutufuha daniya, da ruwan ya gani sai yake shiga, amma in babu sai a ce koma baya. Kamar yadda kowane guri yake muhimmi wanda ba a shiga sai da shaida, to ita ma aljanna haka ne. Wani kuma littafin nasa a hannun hagu, waman uta kitabahu bishimali, wani kuma wara a zahari, ta baya ma za a bashi. Wanda aka baya littafinsa a hannun hagu, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, sabanin wancan. Wannan sai ce ha umu qara'u kitabiya, ga littafi na ko a taya ni gani jama'a, a taya ni murna, a taya ni murna, yana yau yana nuna mutane. Wanda kuma aka bashi a hannun hagu, to lallai yayi abun kunya, ya laitani lam uta kitabiya, ina ma ba a bani wannan littafi, walam adri ma yasa, ban ma san menene, ya laita kanatil qadiya ma agana anni maliya halaka anni sultaniya kuzu fagullu summa aljihima sallu summa fi silsilatin zar'uha sab'una za fasluku. Abinda zai gani kenan. Waje abin nabi'ina, kuma sai a zo da annabawa, za a zo da su wannan filin, wa shuhada'i, da masu ba da shaida, ma'aha sa'iqun wa shahid, ko wani fuka fi su zalika yawmul wa'id. Waja'at kull nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowa kuma idan za a kora shi wannan filin tashin alkiyama, akwai kuma shaidarsa. Nan dai ga irin su Atid da Raqibu suna nan, waɗanda su ne suka rubuta ayyukan da kai da su kuka rayu. Duk ayyukan da kai suna tare sun rubuta, in kyakkyawa ne, in mummuna ne, sai dai kuma ila abin da Allah ta'ala ya mantar da su ba su rubuta ba, ko kai ba su sani ba aka shafe, su ma za zo su ba da shaida. Shaidan nan kamar irin yadda idan an zo da annabawa, da farko za a kirawo mala'ika Jibrilu. Yaya Allah ta'ala ya kirawo shi, jikinsa yana bari, yana harhaɗewa kafofi, wato saboda kwarjinin Allah da tsoronsa. Aiken da ne maka ka isar? Ce eh, yana rawar jiki, na isar ya rabbal izza. Duk annaban duka kai musu. To a kirawo manzon farko, ina Nu, shi ma ya to yana haɗa ƙafa, yana makyarkyata saboda tsoro, saboda tsoron Allah subhanahu wataala. Haka ne malaka Jibril ya isar maka sako? Ce eh. Ina jama'ar annabi, su ma a kirawo su, ka isar musu sako? Ce eh. To ku kun ji ya ce saƙon da ne masa ya gaya muku ya gaya musu. Ce a ina, ai mu ba, ai mu ganin sa ma mun yi waye nu ki gashi wannan a ai to annabi dun ya rasa yadda zai yi. Sai a ce to a kirawo al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a kirawo. Sai ce ya za a kirawo mutanen wanda mun riga su, wace shaida kuma za su yi? Ai mun riga su. Ce dai a dai kira su tun da ya ce shine su ne shaidarsa. Allah ta'ala ya san komai, amma komai zai yi sai da shaida, don saboda a tabbatar da adalci. In an kirawo mu sai mu ba da shaida. Ya kuka yi kuka san Annabi Nuhu ya isar da sako ga waɗannan? Ai mun karanta a littafin da ka aiko wa annabinmu, laqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum azaba yawmin alim. Sai a karanta wannan. Allah yana cewa lallai mun aiko Annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya ce shi mai gargaɗi ne a bayyane, ya kira ku rabbi inni da'autu qaumi laylan wa nahara falan yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtu
Litaghfira lahum.
ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum Wa asarru wastakbaru istikbara, thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, yursilu samaa alaykum midrara, har zuwa ƙarshen sura. Duk maganar annabi Nuhu da shi da mutanensa, inda yake faɗa suke faɗa. Ya yi musu wa'azi da rana, ya yi musu daddare, ya bi su gida-gida, su yi duka har sai sun ga ya mutu, su zo su jefar da shi a juji. Sanyin asuba ya farfado, ya sake komawa, su sake duka, su sake jefar da su. Suna yi, matarsa tana yi, sai ya je ya bi gida-gida, ita kuma sai ta bi tana cewa kuma din ya zo muku nan ko? Eh, to mahaukaci ne, ni nake tare da ɗan talikin nan, ba shi da hankali, kar ku ƙara yadda da abin da yake gaya muku. Wala fasafin alfa sanatin illa 50 aman, sai da ya shekara 50,000 yana wannan wa'azi, kuma amana ma'ahu illa qalil, sai yan kaɗan suka yi imani da shi. An ce mutum 40 ko 80 su kaɗai suka imani da shi duk wannan zama. Shikenan sai a yi aiki da abin da muka faɗa, sai a yi musu hukunci. To haka za a bi kowane annabi, kowane annabi, kowane annabi za a bi. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula shahida. Mu kuma shi annabin sallallahu alaihi shi zai shaida akan cewa ya isar da saƙon, ba wani zai yi mana shaida ba. Shi ko as-sadiqul masaduqul, mai gaskiya ne abin gaskatawa. Yawma idhin yawadul ladina kafaru wa asaw ulaikun la hadisa. A wannan ranar ne kafirai za su yi fatan ina ma su ma su koma ƙasa, inda Allah ta'ala yake cewa da dabbobi kuni turaba, duk ku zama ƙasa. To ina ma mu ma za mu zama ƙasa ɗin. Shikenan sun huta da wannan hisabi. Duk irin wannan yawma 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 da yake cin kuɗa, duk irin wannan yawma izin yawma izin, duk wannan rana ce. In ka ji wannan to ana, in ka ji ana tuna baya, to gaban ce bata kyau ba. A zo da annabawa da masu shaida, ko a zo da shahidai ɗin ma su ma da su ba. An ce in aka yi wannan busa ɗin su ban da su, su dama sun samu raina dindindin. Akwai irin su annabi Idris, an taɓa ɗanɗana mar mutuwa, an sa shi aljanna, ya leƙa wuta, duk wannan ya gani, shi ma wannan an ce ban da shi a wannan busar. To duk sai a haɗu wa ƙuriya bainahum, a yi hukunci tsakaninsu bil haƙƙi, na gaskiya, na adalci. Wa hum la yuzlamuna, ba wanda za a zalunta, ba wanda za a ƙara wa zunubi ko kuma a rage masa lada. Wa fil kullu nafsin ma amilan, kowane mai rai za a cika masa ladan abin da ya aikata. Kowa sai ladansa ya sadu gare shi, ba wanda za a togewa ko za a ragewa. Huwa alam bima yaf'alu, bayan kuma Allah ta'ala shine masanin ma yaf'alu na abin da suka kasance suke aikatawa. Ba wanda ya sanya bari a ce akwai wani a'alam, saboda wannan af'al tafadil ba zai aiki a nan ba. Shi kaɗai ne daman masani. In ka ji ana ce wani ya fi wani, to akwai wani kenan wanda shi ma ya san wannan, amma wannan shine ya ɗan fi sani. To a wannan lamarin ba haka ba ne, Allah ta'ala shine masani kawai da abin da mutane suke aikatawa. Idan da'a ce, idan shirka ce, idan saɓan ne, duk ya sani. To amma me yasa yake ta neman wannan shaidu, a kirawa ne, a kirawa ne, a kirawa ne? Saboda tabbatar da adalci ne kawai, kowa ma ya shaida. Idan shi ya sani, to ai ba kuma kowa ne ya sani ba. Saboda haka bai halatta alƙali ya yi hukunci da abin da ya sani ba. A ƙa'ida ta alƙali a duniya, kana zaune a ƙofar gida, wani ya zo da shi da wani suna faɗa, ka ga sanda wani ya daɓa masa wuƙa ya faɗi ya mutu a gabanka, kuma duk ka san su, kuma sai a kawo shari'a a gabanka. Ba ka ce eh ai ko na sani wannan ne ran nan ina zaune ni na gani da ba mar wuta ya sam. In kai wannan shari'ar za a soke ta, ana zuwa kotun appeal za a ware ta. Sai dai idan kana da sha'awa a wannan shari'ar ka ce a'a, ku kai wata kotun ku je ku yi ƙara, ni in zo ne shaida. Wai hukumul qali bima ya alamu ma shuhudul ulama, akwai wani baiti wanda shi ake shari'a da shi. Wala hukumul qali bima ya alamu fihi bittifaqil ulama. Alƙali ba zai yi aiki da abin da ya sani ba, wannan kuwa bittifaqil ulama, wa duk malamai sun haɗu akan wannan. Saboda ka Allah subhanahu wataala shi ma ba zai yi hukunci da abin da ya sani ba, sai ya nemi shaidu, kowa ya gani lalle wannan ya aikata laifin. Idan ya yi mar hukunci, hukunci ya zauna. Wanda kuma ya yi abin kirki, shi kuma ya kasance ya masa hukunci, in yi hukunci, hukuncin ya zauna. Duk dai saboda ƙoƙarin tabbatar da adalci. Amma huwa alimun bima yafa, ya san duk abin da aka aikata, ya san lokacin, ya san komai da komai. Ai a can baya an ce Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Wala khalaqakum wa ma ta'malu. Shi ya halice ku da abin da kuke aikatawa. Wanda ce ba za ka yi tawassuli da wani abu sai da abin da kai kai da kanka, wannan za ka yi tawassuli da shi, amma ba za ka yi tawassuli da wani abu wanda ba jikinka yake ba kai kai shi ba. Ba za ka yi tawassuli da wani salihi ko ka yi tawassuli da wani mai alfarma ko wani abin kirki ba. Irin abubuwan da Allah ta'ala ya ce suna da alfarma, irin su al'arshin nan, irin su ka'aban nan, irin su kursiyu, duk ba za ka yi ba. Amma za ka iya yi da aikinka. Idan ka yi wani abin kirki kana ce Allah ka yi min kaza saboda abin nan da na yi ran kaza ko ne wawa ne. Kenan wato kai ka fi amincewa da aikinka fiye da aikin Allah. To shi wannan abin da ake cewa ka yi, to Allah ta'ala ya ce shi ya halicce shi, shi ma to ba kai kai shi ba, shi ya halicce ka da kai da aikinka.
Mishkilar maza ta biyu, masu sauraronmu ba su manta ba, mun yi bayani akan cewa bana maza ne suka yi ta tururuwa da fifi zuwa wajena, wato wajen mu fatawa akan irin mishkiloli waɗanda sukan addabe su game da kusantar iyalinsu. Mun faɗi dalilai kuma mun kawo misalin abin da ake nufi a rabat ko al'aƙat. To shine za mu ci gaba. Shi rabat ko ɗaurewa ko hana namiji kusantar iyalinsa ko mace kusantar mijinta, wani yakan kasance ita matar guda ɗaya kawai akan yi wa, wato akan hana su su kusanci juna ita kaɗai kawai. Wani lokacin kuma duk matan ma ƙasar gabaki ɗaya za a hana shi, a ce an hana shi kusantar su. Haka ma ita matar, wani lokacin mijinta ɗin shi kenan, wani lokacin kuma duk mazan ƙasan ne gaba ɗaya, irin yadda shi duk wacce ya aura haka zai zama, ko duk wanda ta aura haka za ta zama. Akwai irin su sun zazzo mana da yawan gaske. A waɗansu lokatan kenan yakan kasance wani abin da yakan hana kusanta juna ba daga namijin ba ne, daga matan ne. Kuma abubuwa da dama mun faɗi waɗansu daga ciki, ko ya kasance ma ba ta kyautata masa, ko ya kasance ba ta tsafta, ko ya kasance ba ta ƙanshi, ko ya kasance ba ta far'a, waɗansu abubuwa da irin waɗannan. Yau da kullun, yau da kullun, har sai ta zo ta gundule shi, ya ji ma kawai ba ma ya ma sha'awar. Wani lokacin kuma amarya ce za a yi, amaryar nan ya kasance idan an kawo ta amma kuma ya zama ga da ga babu yadda za a yi a kusanci juna. Wani namijin ne ma yakan zo da matar, ya zo ya ce dan yau tun da na auri wannan matar yau shekara kaza ko wata kaza, na sami shekara 8, waɗansu fiye da 8, waɗansu fiye da 10 ma, tun da aka yi auren haka suke, kuma ba yinsa ba ne, ya rasa yadda zai. Wani ma zai zo yana kuka da hawaye a gaban matar, ko a zo da matar da surukansa ya zo yana kuka gabansu a irin yadda cewa ya kasa. Ko kuma wani lokacin za ga matar ce za ta zo ta ce tun da aka yi min aure yau shekara kaza ko yau wata kaza, har yanzu ba wani abu da ya shiga tsakaninmu, amma a wajen kishiyata ko abokiyar zamata yana garwi noma. Wani kuma zai ce da na aure ta a farko babu wata mushkila, daga baya ne da aka samu kwana kaza ko aka samu wata kaza ko shekaru kaza, sai kuma abin ya zama ba yadda zan nafi. Wayannan abubuwa dai sanannu ne a wajen mazaje. Wani kila bai san akwai maganin ba, wani bai san dalili ba, wani ma ya riƙa tuhumar ko matar ce take wani abu, wani ya riƙa tuhumar ko wani ne yake yin wani abu, ko kuma a'a wani ne a zuciyarta. Wani abu irin wannan ya ta faruwa, ko matar ta yi tsammanin ko da baya son ta ne, kullum ta riƙa ganin cewa baya son ta, kullum ta riƙa ganin kamar tsanarta yayi, kullum yana zalunta ta ita a ganinta, shi kuwa ba zai iya ba ne, abin ne ifi ƙarfinsa. Ku dubi shugaban talikai manzo sallallahu alaihi wasallam, irin yadda bai yahude ya yi masa irin wannan sihiri tsakaninsa da iyalinsa. Wannan kenan ashe ba wani abu ba ne wanda ya kasance ba zai yiwu ba, tunda an yi wa shugaban halitta wannan. Daga baya da yake shi ɗan gatan Allah ne, Allah ya aiko mala'iku suka yi masa hannunka mai sanda, ya gane cewar lalle wannan abu sammu ne, kuma ga inda aka kai shi, wato an binne shi a Bi'ir Zarwan, yasa aka je aka tone, aka kuma kwashe ruwan rijiyar aka binne ta. Saboda haka za ka iya samu cewa malamai sun yi bayani cewa babu sharrin da ya fi ɓata rai, babu sammun da ya fi ɓata rai, babu sammun da ya fi rikirkita ƙwaƙwalwa ga namiji da mace, babu sammun da ya fi sa baƙin ciki da ɗimuwa ta dindindin ga mace kamar irin wannan sihiri da akan yi tsakanin miji da mata. Abin da ya fa gashi nan fa ya zo a cikin Alkur'ani.
A surar Bakara Allah subhanahu wata'ala da kansa shine yake bayanin irin wannan sihirin da akan yi tsakanin mace da namiji, na jin ayata 201, inda Allah ta'ala yake cewa wattaba ma tatallu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir wattaba'u ma tatallu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منه وما يفرقون به بين المرء وزوجه. Daga cikin abin da shedanu suke koya daga wayannan mala'iku Haruta da Marut shine yadda za su raba miji da mata. Duk fa irin wannan sihirin da aka yi dama manufarsa ai idan an gaji a rabu, saboda sai akwai kusantaka ingantacciya tsakanin miji da mata, sannan ne ake samun zaman lafiya kyakkyawa, sannan ne ake samun karuwa, sannan ne kuma ake samun ɗorewar zama. Akan samu dalilan ɗorewa ko da an zo an rabu a ce ai akwai zuriya, a yi haƙuri. To idan ya kasance babu, shikenan manufarsu dama kenan a zo a rabu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin wannan aya. Saboda irin wannan sihirin shine ya fi ɓata kai, ya fi ɓata rai. Wani kuma namijin zai yi kamar ta maza, ya riƙa ƙoƙarin ɓoyewa, amma kuma baƙin cikin yana nan yana cinsa a ciki, kuma ya rasa irin yadda zai yi. Abu ne dole sai ka zo ka bayyana sirrinka. Wani kuma baya son bayyana sirrin wani saboda matsayinsa, saboda girmansa, ko saboda iliminsa, ko bai kamata a ce kaman shi, kamata ya shi zai ware wannan matsala, amma kuma shi gashi yana fama da ita. Shi sihirin nan da ake faɗa yana fada alamu, ba kowane irin, akwai lu'uful jinsi, akwai ajizul jinsi, akwai inda mutum zai rauni gaba ɗaya kamar yadda za mu bayyana a gaba, ko kuma ya kasa. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke wani ɓangare ne su ma da suke zama cikas tsakanin miji da mata. To shi sihirin nan yana da alamomi a bacci, yana da alamomi da akan gansu a kuma ido biyu. Alamun bacci shine mutum da ya riƙa ganin mata, wa'yansu ya san su, wa'yansu bai san su ba, wanda ake kira ta matar dare, kamar yadda muke kiran namijin dare. To akwai ta matar dare, suna yin wasa da shi, waɗansu ma har sai sa shi yana irin mafarkin nan da sai an yi wanka. Waɗansu kuma su yi wasa da shi kaɗan kawai, waɗansu kuma su yi magana da shi kawai, waɗansu ma ya kusance su, a kusantar tasu ma ji babu wata mushkilar da yake samu tare da matarsa, ita yi farin ciki da jin daɗi. Wani kuma idan suka nemi kusantarsa ya ƙi, ko kuma in sun samu kansa ma ya zama cikin damuwa. To wannan wata hujja ce take nuna wannan mutum yana yawan azkar, yana yawan addu'o'i, yana yawan karatun Alkur'ani, yana kuma kula da addini. Akwai abin da muke kira kabus, nightmare. Shi kabus shine mutum ya riƙa ganin misali ana bin sa a guje, yana so ya tsere ya kasa, yana so ya hau wani guri ya kasa, kuma fa ga ana bin sa wani abu ne wanda ya fi jin tsoronsa a duniya, yana kuma gashi nan lalle shi ne zai zo ya cinye shi, ko shi ne zai zo ya kama shi. Tsoro duk jikinsa ya game da tsoro, yana so ya sako ya kasa sakowa daga, yana so ya hau ya kasa, yana so ya gudu ya kasa gudu, kuma ga abin yana bin sa. Ko yana gudun ya tarar da ma hanyar ta tsuki, ko hanyar ma ta toshe, in ya koma baya ya san wannan abin shi zai kama shi. Idan ya gaba kuma babu hanya, ko kuma ya gani cikin tsakiyar jeji, cikin tsakiyar bishiyoyi, ko gurin da babu kowa, ko kango, ko ya gan shi a garin da ba kowa, ko garin da bai sani ba, ko ya gani tsakanin ruwa, yar hanya kankanuwa, idan bai da gaske ba, ba sa aka yi, wato zai iya faɗa wannan ɓangaren ruwan ko ya faɗa wancan ɓangaren ruwan, ko mafarkin dabbobi, ko mafarkin kwari, ko kila ma dabbobin da za su riƙa bin sa kamar tsuntsaye suna bin sa duk inda yayi, ko mage tana bin sa. Waɗansu sukan zo su ga mage duk inda ya zai je ga mage tana bin sa, ko duk inda ya je ga wani tsuntsu yana bin sa, ko hankaka, ko da zai bar garin su, ko bulaguro zai, wannan tsuntsun zai bi shi. Duk wannan su ne ake cewa kabus ne waɗanda ko kuma irin alamu ne na samu amma na cikin bacci. A ido biyu kuma akwai irin su faɗuwar gaba ba gaira ba dalili, akwai bugawar zuciya ba gaira ba dalili, ko mutum ya ji an kira sunansa sai ya amsa a ce ba a kira shi ba, ko ya ji an yi sallama sai ya je ya amsa sai ya ga ba kowa, ko kuma ya ji kamar ana bin sa a baya, kamar ya waiwaya ya ga ana bin sa a baya, ko ya riƙa razana ko firgita. Idan ya ga matarsa sai ya riƙa ma jin tsoronta, muryar ta ma in ji sai gabansa ya faɗi, ko ganin waɗansu abubuwa yana duba kuma sai ga babu, ko ya ji magana ya ji baya son ganin matar, baya son jin maganarta. Za ka kuma haka idan a nesa da nesa ne, ko ya yi tafiya Ko ya tafi gurin aikinsa, ko ya tafi kasuwa, ko ya tafi gona, sai ji kuma yana santa, ita tana son sa, sai su ta hira a waya gwanin sha'awa, gwanin ban daɗi. Amma yana dawowa sai kuma wannan ƙiyayyar kuma sai ta dawo, wani abu da bai san menene ba, abin da ita tabbatar kawai dai shi dai baya son matar tasa, ita kuma ta ji ba ta so. In ya kasance kowane ɓangaren, tunda yake dutse ɗaya ko ƙarfe ɗaya baya amo, duk yawancin wanda za a yi irin wannan to kuma an haɗa da matar, dan da sunansa da sunanta ake haɗawa. Wani lokacin yakan zama kuma ƙarancin bacci, ko kuma ɗan abin da bai kai ya kawo ba, ƙanƙanin abu sai ga ana faɗa har matsala ta zama babba, ko kuma abin da ake ce asulu da an zikirillah, wai suddakun an zikirillah wa anis sala. Ka zo za ka yi sallah ko ta nafila, ka zo za ka yi wa'yansu wurdai, ko saboda neman lada ko neman biyan buƙata, ko kana so za ka yi karatun Alkur'ani, da baccin maƙin zuwa yi, amma kana fara wannan niyya kawai sai bacci mai nauyi ya zo, ko shiririta ta zo, ko kasala ta zo. Shiririta shine ka riƙa cewa to bari in ne kaza sai na zo sai ne sallah, ko sai na zo ne karatu, ko sai na zo sai ne addu'a, shikenan kuma ba za a yi ba, gobe goben ma haka. Shine ake cewa as-sududu an zikrillah. Wani kuma zai kasance ba shi ne ya kasance aka yi wasan ba, a'a, matar tasa akwai wani aljani wanda yake santa, to tun da yake santa zai yi kishi, ba zai yarda da wani ɗan adam ya kusance ta ba. Saboda haka duk ƙoƙarin da namiji mijin matar zai ba zai iya kusantar ta ba, sai shi kaɗai kawai wanda za ta riƙa ganin sa kuma tana son su. Akwai waɗansu kuma dalilan na wannan rabat ko akat na hana namiji kusantar matarsa. Mutum ne zai kasance a karan farko da aka kawo mar matar tana amarya, an samu tangarɗar da bai iya kusantar ta ba. To daga wannan lokacin sai kuma tsoro ya riƙa kama shi, duk lokacin da ya zo zai kusantar ta sai wannan fargabar ta zo. Da haka da haka da haka har sai abin ya zame mai jiki, ya zama ma sam sam ba zai iya ba. Duk a irin waɗannan haloli wanda ya haɗa da miji da mata, magani ake yi gaba ɗaya. Su da mijin da matar ya kamata a ce sun yi maganin warware wannan matsala. Wannan shine irin abin da ya shafi sammu wanda akan yi tsakanin miji da mata. Za ku samu cewa malamai sun yawaita hanyoyin warkar da wannan fiye da kowace irin hanya ta ware matsala ta tsakanin miji da mata. Ko littafin nan ka ɗauka, Ar-Rahama fi Ɗibbi wal Hikima, iri-iri ne. To akwai na Imamu Suyuti, za ga ya kawo a irin hali guda sai ya kawo hanyoyin warkarwa kamar guda 100, saboda abin ne da yake ciwa maza tuwo a ƙwarya. To bayan wannan kuma akwai abin da ake cewa addu'ul jinsi, decrease libido. Decrease libido shine addu'ul jinsi, wato kaman rauni, ya kasance sha'awa ta yi rauni a tsakaninsu, ya kasance ba yi ne ba za, amma sai ya zama jifa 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 jifa, ya kasance duk wani abu na fahimta ta jiki, fahimta ta ƙwaƙwalwa a irin wannan zarafin sai ya ga cewa samsam tsakanin miji da matar wato diya gagara, ko kuma duk sun zama a cikin irin wannan halin, wata ran da sha'awa, wata ran babu, wata ran akwai karsashi, wata ran babu. To wannan shine addu'ul jinsi, decrease libido. To akwai kuma abin da ake kira impotence, wato shine al'ajazul jinsi, kasawa. Shi wancan an ce dalilin da yakan kawo wannan na addu'ul jinsi, an ce akwai dalilai ne kila na halitta, kila ko yawan shekaru shi ma ga waɗansu mazajen yakan yi tasiri, ko ga waɗansu mata, ko kuma gajiya, ko kuma ya kasance wata gaba daga cikin gaɓoɓin jikinsu ne suke ciwo, ko kuma abin da yake wahalar da ƙwaƙwalwarsa ko gigita ƙwaƙwalwa kamar ɓacin rai, baƙin ciki da sauransu. An ce waɗannan su ne dalilan. Shi kuwa gazawa ko kasawa, shi ma wannan kasawa ne gaba ɗaya, wanda a ƙarshe ma sansan sai dai kawai a yi zaman ƙuda ko kuma zaman 'yan marina, babu wani abu zai riƙa kuma shiga tsakani, saboda duk wani ƙoƙari da za an yi an kasa. Hanyar maganin ne irin na bature ne ko irin na gargajiya ne ko su ayoyi ne ko wani abu da aka gada ko su dabaru, duk an yi su, amma kuma abin icitira, amma don gurar an haƙura. Wani shi ne ke al'ajazul jinsi, shine importance. Kuma shi ma an ce dalilin da baya rasa nasaba, wani lokacin ko dai yawan shekarun, wani lokacin kuma ya zama ba yawan shekaru ba ne, waɗansu abubuwa ne dai daban waɗanda suka sanya haka. Tun da ke galibin waɗanda suke zuwa wajenmu da irin wannan ai yara ne, ba wani tsofaffi ba ne. Kuma daga a wajenmu akwai wani abu da na kira shi Walau ba'da li'as. Maganin warware irin wannan mushkilan ne, amma kuma ko da bayan an yanke ƙauna ba za a samu warware ba, an haƙura. Duk wani abu da za a faɗa na sha'anin abinci ne, na sha'anin magani ne, na sha'anin kwanciyar hankali, na sha'anin kaza kaza, duk an bi wa'annan ƙa'idojin, abin ya gagara har ma an haƙura. To muna da waɗansu hanyoyi da aka jarraba na warware irin wannan matsala. Akwai kuma inda zai kasance in an ba da wannan shi ma aka yi amfani da shi, ko da mutum ya kai shekara 120 zai iya auren 'yan mata, don saboda zai koma kamar ɗan shekara 25 ko 30. Ko kuma da farko da akwai maganar ruƙiyya. Duk irin waɗannan matsaloli idan sun taso, ruƙiyya idan ko kuma ɗaya daga cikin hanyar warkarwa shine ruƙiyya. Da akwai iyoyi na musamman waɗanda malamai suka yi ƙoƙarin fitarwa, irin su Ibn Salam, wanda zai zama tahsinus arusaini ko tahsin zaujain. Kafin ma a ce an yi auren, kai ƙoƙarin ku yi ƙoƙarin kare kanku bayan an yi auren, kar wani abu ya faru wanda zai hana ku kusantar juna, kar wani abu ya faru wanda zai raba ku, kar wani abu ya faru wanda zai kawo ya dagula wato zaman auren, ya dagula zamantakewar. Saboda haka rigakafi ya fi magani. Akwai wanda muka kira Ibn Salam, akwai wanda muka kira Asir da sauransu. Addu'o'i ne dogaye ne sosai, ban sani ba ko nan gaba za mu kawo su, amma suna da tsaho, saboda dukkan irin abin da akan yi sihiri da shi, dukkan irin abin da akan yi akar da shi, dukkan abin da akan yi rabar da shi, an ambace shi a cikin wannan addu'o'i, ba wani ragin daka. Ko namiji ne ko mace ce, ko yaro ne yayi, ko yarinya ce ta yi, ko babba ne yayi, ko musulmi ne, ko ba yahudu ne, ko kirista ne, ko ba majuse ne, ko ba maguje ne, a ruwa aka sa, a wuta aka sa, a murhu aka sa, a kogo aka sa, a kan hanya, a mararrabar hanya, mutum ɗaya ne, mutum biyu ne suka yi, mutum uku ne suka yi, mutum biyar ne suka yi, mutum shida, baki ne yayi, fari ne yayi, duk an ambace su. Saboda haka ba wanda zai iya yin wani abu wanda zai tasiri ga waɗannan ma'auratan. To ita wannan ruƙiya da muke faɗa, mu yanzu mun tashi daga matsayin irin yadda aka san yadda ake yin ruƙiya. Ruƙiya akan yi ne kamar yadda aka sani, a dafa kan marar lafiya, a karanta masa waɗansu ayoyi na musamman. To mu yanzu abin namu Allah ta'ala ya sa masa sanyawa garinsa nono a inda aka ci gaba akan cewa ko kana mita 30 ko mita 20 tsakaninmu da kai, ko mita 10, nan inda kake a zaunan, a nan zan karanto ayoyin, kuma a nan shi aljanin zai magana. Kai yanzu an wuce ma wannan ɗin, tunda duk wanda ya zo in dai akwai aljanin a tare da shi, lalle wannan matsalar ta aljanin ce, ta sammun ce, to ba ma ai sai an yi karatun ba, saboda shi aljanin ba yadda zai ya gudu, bai isa ya gudu ba a waje na, bai isa ya ɓuya ya makale a wani guri sai an zo an fita sannan ya bi marar lafiya su koma ba, bai kuma isa ya ci gaba da wannan cutar da yake ba, saboda abubuwan da zai zo ya gani waɗanda sun fi ƙarfinsa, sun fi lissafinsa. Dan zai samu sarkin sarakunan gaba ɗaya na aljanu, a Sarki Aliyu a gurin, wanda da musulmin aljanu da kafiran aljanu a kotunsa ake hukunta su. Zai tarar da duk abin da yake ji da shi akwai waɗanda suka fi shi a zaune a gurin, amma su sun miƙa wuya sun tuba, yanzu taimaka mana su. Saboda haka dole na ba shi umarni ya magana, ba yadda zai, ba sai an karatu. Kuma in ya tafi ya tafi kenan dole. Don ko in gudu ya duk inda ya shiga, ko bangon duniya ko bayan duniya ya tafi, za a kamo shi. Akwai Hafsa sarauniya, matar shi mai alfarma sarkin sarakunan aljanu. Aikin ta kenan, ta sa kanta kamar yadda kowace first lady, matar shugaban ƙasa, takan wari wani aiki wanda za ta riƙa don taimakon jama'a. Ita kuma sai ta ɗauki duk inda wani mucuci ya je ya fake a duniyan nan, sama ko ƙasa, za ta gano shi kuma ta sanar a zo a kama shi. Daga zuwanka kuma dama za a ba da bodyguards waɗanda za su riƙa kula da lafiyarka da kuma SAS, waɗanda duk wani wanda ya zo zai cuce ka za su sanar a zo a kama wannan. Saboda za ga wani lokacin kana bacci, amma kuma a mafarki an zo za a yi maka wani abu, waɗansu sojoji ko 'yan sanda sun kama waɗannan mutanen, ko sun kama wannan mutumin, ko sun harbe shi, ko sun kashe, ko sun tafi da shi, ko kuma kila sun baka wani makami kai da kanka ka kashe su. Wannan abu ne da yake faruwa wanda babu shakka ba kokwanto a ciki. Wani boka da yake cewa bai yarda da cewa aljani yana magana ta bakin mutum ba, to da yake boka ne, amma da musulmi da sai mu ci ya yi ridda, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da annabawa suka yi. A Bible a cike yake da maganganun Annabi Isa alaihi salam, inda yake magana da aljanu Ta bakin marar lafiya ya fitar da su. Al'imam Ahmad bin Hanbal ya sha yin wannan bayan cewa ɗana ai gashi nan yana magana a bakin marar lafiya. To saboda haka wanda ya ce zai musu da wannan, tun da abin ya zama sanda gashi nan yanzu kafofin yada labarai musamman satellite, idan mutum yana da dish na satellite zai ga inda kiristoci suke magana da aljanu, suke ruƙiya kai tsaye live, kuma suke magana da aljanu ba a tasha ɗaya ba, biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba. Yanzu hakan nan in ka kunna za ka gani, in an jima kunna, jiya ma haka, shekaran jiya, shekaran jiya, bara haka, bara waccan haka, gobe haka, jibi haka. Amma wani kila ko kida humanci ko jahilci ce a'a shi bai yadda da aljani zai magana ta bakin mutum ba, shi kuma boka ne. To ai daga wajen bokaye ne ma aka gano aljani yana magana ta bakin mutum. Muna yara mun sha zuwa inda ake garaya, yan bori suna bori suna faɗuwa can, wani idan ya faɗi ko ya durƙusa sai ka ji ana cewa barka da ratse, barka da ratse, kuma yana magana yana ce yawa aljanin ne kenan. A nan ne muke ganin kure yana magana ya ce a kawo kashi, a kawo kashi, komai taurinsa ya riƙa tauna shi karas karas. A nan ne muka samu su magajin rafin nan, su mai kilago ne, su malam Alhaji, su Malam Ibrahim Kutu, duk a nan ne bokaye yan bori su aljanu suna yin magana ta bakinsu. Amma mumini wanda ya imani da Allah, ya imani da manzo sallallahu alaihi wasallama, shi idan ya ce yana magana ana ganin suna maganar, amma sai a ce ba haka ba ne. To saboda haka za a gane bai san ma abin ashe da yake ba. Saboda haka asalin abin karatu ake a kunnen marar lafiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam shine ya fara irin wannan bayan annabawa waɗanda suka gabace shi, manya-manyan malamai wanda duk duniya ta yadda malamai ne, irin su Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ga hina a Majmu'ul Fatawa, in ka dubi juz na 19 inda ya yawaita maganganu a game da shi su aljanu ɗin nan, yadda yake magana da su, yadda duk abin da ake ɗin nan ya mai da shi shari'a ne. Yana nuna cewa ma ka raba mutum da cutar shedanu ya fi ka ɗauki takwabi ko bindiga ka tafi fagen fama. Yana cewa duk wanda ya kai matsayin da zai umarci shedan ya ce ka fita daga cikin mara lafiya, ya ba shi umarni ya bi ko kuma a'a ya hana shi ya hannu, to wannan ya zama min afadal auliya, a waliyan ma shine ya fi, yana daga cikin mafifita. Yace kuma sannan yana daga cikin wakilan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da cikin khalifofi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kana duba juz'i na 11 shafi na 307 a inda ya faɗi haka. Daga baya kuma wani a wannan karni zai ce a shi bai yarda da aljaniya, bai yarda da kuma zai magana a bakin mutum. Wannan wani abin yake magana daban, ba kuma addinin musulunci ba. Saboda haka duk sanda za a ji mun ce ruqiyya, to ba muna nufin ruqiyya irin yadda aka saba ba, mace ta zo a damike ta a riƙa mata karatu, wata ta shigo wata ta fita. A'a, ko sun kai 100 ko sun kai 200, nakan karanta ayoyi waɗanda Annabi sallallahu alaihi yakan karanta tabarrukan, ba sa wucewa minti 10 da abubuwan da malamai suka ga ya dace, ba sa wucewa minti kamar 14 shikenan. Daga minti 14 shikenan ni na gama nawa, ku kuma aljanu, ku shedanu, yanzu kuma abin ya dawo wajen ku, kowanne lalle lalle sai yi magana, yi bayani, ita fi ba duka ba zagi. Wanda ya yi taurin kai to shi kenan shi ne ya jawo kansa, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yakan doka. Saboda haka duk abin da ya same ka kuma shi kenan, amma dai na gaya maka ba duka ba zagi. To saboda haka da gama wannan kwa bai fi minti 14 ba, ko sun yi nawa kuma ko a ina kake, daga nan a nan kake a zaune, kuma daga nan ka jiyo karatun, kuma aljanna ka daga nan zai yi magana. Sai dai kila ko idan ba za a ji sosai ba a ce ka zo kusa. Kafin ma a ma gama wannan za a samu aljanu da daman gaske sun yi layi suna jiran kawai su yi magana. Ba mu taɓa ganin kuma wanda ya ƙi yin magana ba, to ai bai isa ba ma, kuma mu taɓa ganin wanda ya tafi ya dawo ba. Saboda haka abu ne mai sauƙi, kamar yadda aka sani dai kafin azumi da bayan azumi mata ziryan ran Alhamis ake yin wannan karatu, maza kuma a kowace rana daga ranakun da muke ganin mutane Asabar da Talata.
To a nan nake cewa da masu sauraronmu, bayan sallah wannan tafsiri zai ci gaba dukkan ranar Lahadi da daddare ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na dare daga nan Rediyon jihar Kano, uwa maba da mama, AM kuma FM, ba kamar yanzu ba da azumi da ake sakawa kullum da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na safe. Fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadun namu ya kuma karɓi du'o'in namu. Wafil za mu dakata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awun fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatun fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin.